Ni talaka idan ya riga ya shiga wadata, ni na shiga wadata. In dan kaina nake yi a bas, waɗannan mutanen da tuni sun ja ni sun biya min buƙatata. Amma saboda ba dan kaina nake ba, shi isa ni da kaina wancan karan mun yi magana da kai, nake cewa ni Atiku zan yi, saboda ba dan wani abu ba. Za ka ga cewa Obasanjo ya mai da Allah ya mai da shi shugaban ƙasa, mun ga manufarsa. Umar Allah ya mai da shi shugaban ƙasa, mun ga manufarsa. Goodluck Allah ya mai da shi shugaban ƙasa, mun ga halinsa. Buhari Allah ya mai da shi shugaban ƙasa, mun ga halinsa. Sannan kuma mai girma Bola Tinubu shugaban ƙasa, shi ma Allah ya mai da shi shugaban ƙasa, mun ga halinsa. To amma ba mu ga halin Atiku ba.
Amma ya riƙe kujerar lamba 2.
Ai lamba 2 da ita da kusan aikin banza ɗaya take. Yanzu ba gashi yadda suka kulle mai gida Kashim Shettima ba. Aikin ma da za a bayar dan ya ɗan taimaki al'ummarsa an karɓe daga hannunsa.
To wani aikin kuma?
Ayyuka haka, akwai ayyukan da aka karɓe daga hannunsa aka ba ɗan lele, wanda shi yake gabatarwa. To kaga irin wannan ba za ka ɗora Atiku watan jaka tsaba a wuya ka ce Atiku ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa safaya taya ne.
Amma fa an ce lokacin da Atiku ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa, yana daga cikin mataimakan shugaban ƙasar da ake sawa a lissafi wajen ƙarfin iko da kuma yadda ya ringa juya gwamnati, duk da kasancewar yana mataimakin shugaban
Ya kamata a yi masa adalci, ka daina cewa ya juya gwamnati. Ba mai juya gwamnati idan banda Obasanjo, domin shine shugaban ƙasa. Don haka dai wani waje mai girma shugaban ƙasa ya ba shi iya ƙa'idar aikin da take a cikin constitution. Obasanjo ya ba shi. Amma ka ce yana juya ƙasa, a'a, ka sake wannan magana.
Duk wannan
Shugaban ƙasa baya juya ƙasa.
A shari'a ma fa kada shugaban ƙasar ya ringa yi in an je kotu akan wani abu.
Atiku bai juya ƙasa ba. To wannan kuma To wannan sabgogi ne na kotu kuma, gaskiya da rashin gaskiya, son zuciya da rashin son zuciya. Ai ba shine yake shari'ar ba. Ƙwararrun lauyoyi yake da su, kuma Allah ya taimake shi ya tabbatar da gaskiyarsa. Kusan a shari'a 12, ina jin 11 duk ya samu nasara. Saboda ba dan wani abu ba, niyyarsa da cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sai Allah ya goyi da bayansa a kotu ya zama gaskiya. To shi yasa ba za mu iya ɗorawa Atiku Abubakar cewa ya kasa a Najeriya ba, a'a, domin bai yi shugaban ƙasa ba. Yanzu ne muke son yi shugaban ƙasa, shi kuma mu ga da me ya zo. Amma ina gaya maka, ina sanarwa da talakawa halin da ƙasar nan take ciki, muna da buƙatar gudunmawanmu domin mu muke jefa ƙuri'a. Ya kamata mu tsaya, mu nutsu, mu zama masu hankali, mu zama masu tarbiyya, mu zama masu tunani. APC jama'iyya ta ce, kuma da jama'iyya ta CPC aka narka aka yi ta. Amma salon mulkin da suka yi na shekara 10 ba a yi wa 'yan ƙasa adalci ba, kuma ba a yi wa Najeriya adalci.
Amma ziyarar da Atikun ya kawo, cikin 'yan tawagarsa an ga har da tsohon ministan shari'a na wannan ƙasa zamanin tsohon shugaban ƙasa Buhari, Malami. Kuma hoto gashi yana yawo, gashi ga ka ga su. An gana kenan ko kuma ya aka yi karan batta?
Na farko dai ya kamata al'umma su san cewa ni wajen Atiku na je, ba wajen Malami ba. Kuma dan Malami ina gidan Atiku, ba zan fasa adawa da shi a siyasa ba, domin ba ni ya kai shi gidan Atiku ba, shi kuma ba shi ya kai ni gidan Atiku ba. Amma muna da bambanci. Wataƙila buƙatar kansa ta kai shi wajen Atiku idan an samu nasara, ni kuma buƙatar al'umma ce ta kai ni wajen Atiku. Kuma don haka mutanen Kebbi ai za su yanke masa hukunci, domin a matsayinsa na jagoran tafiyar Atiku a Kebbi zai ƙoƙarin ya fito da gwamna. To a nan ne mutane za su gane tsahin Malami gajere ne ko dogo ne.
Kana nufin in ya fito da shi ba za ku goyi bayansa ba, duk da kasancewar kun goyi bayan Atiku a matsayin shugaban ƙasa?
A'a, ai mutanen Kebbi ne za su yanke wannan hukuncin, ba su Kwamanda ba. Amma ni dai na san yadda mutanen Kebbi suke tare da Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu, yadda yi musu alkin alheri, kuma ina kan yi musu alheri. Kuma kafin ya zama gwamna suna jin daɗinsa. Amma Malami shekara 8 a Kebbi babu wanda zai ce ya ji daɗinsa. Wace gudunmawa ya ba su? Sai shinkafa da ta zama ya same ta a raha gwanjan kwastan, ya zo ya ɗan rarraba musu. Amma Ƙauren Gwandu tun lokacin da yake shugaban 'yan ƙwadago na jihar Kebbi, mutanen Kebbi Allah ya haska musu waye shi wajen alheri, wajen tausayi. To don haka a wancan karan ya zo ya ci zaɓe ba tare da gudunmawar Malami ba. Bare yanzu da mutanen Kebbi suka ga zahiri, titi, asibitoci, scholarship, wadata mutane da ruwan sha, ba matasa aikin yi, ba matasa jari, ba tsofaffi jari, ba mata jari. Duk wannan aikin Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu ne. Ya ci zaɓensa a wannan lokaci, domin zaɓen da aka Nasiru Ƙauren Gwandu a kashi 100 kashi 70 shi suka zaɓa ba jama'iyya ba. To yanzu kuma duk sanatocin da aka zaɓa a PDP su uku ba su hana cin zaɓe a wancan lokacin ba. Yau gashi kuma sun ce sun riga sun bi Ƙauren Gwandu, sun san mutumin kirki ne, mai kishin jihar Kebbi ne. Duka gaba ɗayan sun shigo APC. To don haka ko ba su shigo APC ba, wallahi Malami a Kebbi da shi da tashin Fulani da zaman su duk ɗaya ne, ba abin da ya isa ya hana, kuma ba zai hana Allah ikonsa ba. Amma za mu ga ƙarshen ƙarya ta maƙaryaci. Na tabbata zai fito da ɗan takarar gwamna, wallahi za ka ga yadda mutanen Kebbi za su yi buji-buji da shi. Shi ya zo ma ice da mutanen Kebbi su zo su zaɓi jama'iyyarsa, shi ya isa? Wallahi bai isa ba. Ko a ward ɗinsa mutanen Kebbi sai sun kada Malami, a local government ɗinsa sai sun kada shi, ballantana uwa uba state.
Amma wasu
gashi nan ga Ƙauren Gwandu.
A ji Kwamanda yana hakaito wasu abubuwa da suke wata jiha ta Kebbi wadda ba a cikinta yake a zaune ba, bai san wataƙila wainar da ake toyawa a
Ala duk jihohin da suke arewacin Najeriya, state 19, na san abin da ake toyawa a kowane state. Matsayina na ciyaman na Arewa Media Group, wannan nake da coordinatoci gaba ɗaya a wannan state 19, na san abin da yake tafiya kowace jiha. Don haka maganan Malami izo ice zai tasiri a Keffi, a'a, ai ba ɗan siyasa ne mai tarihi mai tasiri ba. Kuma duk mutanen suka bi shi a CPC, na faɗa na sake faɗa, state ɗin local government ɗinsu 21, ina tabbatar maka babu wanda zaka ce ɗan CPC sun yi tafiya da Malami ya bashi naira miliyan 1. Ƙarya ne, babu.
Duk ka caje kowa.
Duka gaba ɗaya wallahi babu.
Amma lokacin da zai yi lokacin, Kwamanda, kana ina?
Abin siyasa baya ɓuya. Yanzu wannan shinkafar da ya samo gwanjanta ya zo rarraba mutanen Kebbi, ba ina Kano ba ka zo aka bani labari. Banda ita, wannan abin kirki iwa mutanen Kebbi?
Gwanjo.
Shi da kashi sai ƴaƴansa.
Eh, wai gwanjo fa kace sai kace.
Gwanjo ne kwastan da suka yi, sannan ya samu wannan gwanjon yana.
Ba siyowa ya je da kuɗinsa a kasuwa kamar yadda kowa yake
Wallahi ba siyowa yi ba, kwastan ne suka yi gwanjo, sannan ya je. Ba mu sani ba ma ya aka yi, tunda a matsayinsa yana da ƙarfi lokacin wajen shugaban ƙasa, ban san yadda aka yi ba, ya je ya raba mutanen Kebbi. Banda wannan ba abin da ya tsina na mutanen Kebbi. Kuma shikenan sai mutanen Kebbi su fito saboda dan ya zama. Kuma wallahi ba za a yi Atiku a Kebbi saboda Malamu ba. Sai dai a yi saboda zamani, muna da buƙatar canji, mutane suna cikin wahala, wannan ɓangare namu ina cikin rashin tsaro. To shi yasa kowanne abu yanzu za a yi, ba wai ADC za a yi ba, Atiku za a yi. Ko ni ba ADC nake ba, Atiku nake. Kuma mutanen da zan jawo hankalinsu su zo don mu samu canji na zaman lafiya, don talakawa su wadata, don talakawa su daina kwana ba su ci abinci ba. Muna da buƙatar canji, kuma canjin nan da ƙuri'a ake canza shi.
Shi yasa muke cewa babu wanda za mu bi idan ba Atiku ba. Kuma kar ka ɗauka wai Atiku wai a arewa ne. Na rantse da Allah, a ƙasar Yarabawa da ƙasar Inyamurai da South South, kowa wannan halin da APC ta jefa al'umma a ciki ya ishi mutane, don rayuwarsu ma ta fi tamu tsada. Domin yanzu a nan ina tabbatar maka, idan ka je ka sami ya kamala a 300, wallahi za ka ci abinci a 300 akan titi. To a can sai ka sa 2000, kuma ba zai kai namu yawa ba. To wannan kowa ya sani a ƙasar nan yanzu babu mafita idan ba Atiku ba. Domin mun gaya musu su gyara, su gyara, su gyara, baƙin su muke yi ba. Dan su gyara. APC jama'iyya ta ce, idan ta faɗi zan yi baƙin ciki. Wa inda ta yi ci zaɓe sau uku ne farin ciki, to idan ta faɗi zan yi baƙin ciki. Amma yanzu halin da ake ciki, idan ba su gyara ba, idan zan taimaka da APC ta ruguje, zan taimaka da APC ta faɗi. Zan faɗa al'umma masoyana in ce Atiku za mu yi. Saboda abin da isa, ko a gidanka yau idan ka ci tuwo, gobe ka ci tuwo, ina tabbatar maka abu wasu da jibi zaka ce kana son cin shinkafa. Wataƙila gata ka ce da Allah a siyo maka alkubus, ko kuma wataƙila ka ce a yi maka ɗan wake. Kaga menene canji? To don haka ita rayuwa tana da buƙatar canji a demokuraɗiyya. Ai ita belief ne, yadda ce. To mun yadda cewa makomar ƙasar nan da za ta zama gyararriya, tattalin arzikin mu ya gyaru, tsaro ya gyaru, abinci i wadaci mutane, muna wa Atiku kyakkyawan zato. Ba 'yan siyasa ba ne mu da zaka zo ka burge mu da kuɗi, a'a, manufa muke gani. Don haka duk waɗancan mutane shugabannin nan mun ga kowa, mun ga takunsa. Don haka yanzu muna so mu jarraba Atiku, mu ga takunsa a ƙasar nan.
Masu sauraro,
Wannan shine dalilin da isa nake yin Atiku, amma ba ADC nake yi ba. Ina nan a cikin APC, kuma babu wannan isa ya fitar da ni daga cikinta. Kuma idan kashe ta za mu yi, to da ni za a kashe ta. Idan kuma rayuwa za ta yi, to da ni za a raya ta.
Masu sauraro,
Amma irin wannan mulki da muke cewa su gyara, su gyara, su suke jin daɗin mulkin. Mu muna nesa da su, tare da mu da talakawa. Don haka duk inda rai ike da daɗi ba kamar wannan ike da shi ba.
Masu sauraro, shiri na musamman kuke sauraro wanda.